Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce. Aha!
To Allah ya kawo mu, sati ya kawo mu. Ga mu da jarumin mu, dama shi ba bako ba ne a cikin wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To yanzu tunda sun san sunanka, sun san wane ne kai, kawai za mu shiga cikin tambayoyinmu gadan-gadan. Amma dai daga fatan dai za mu maka tambayoyi daga 1 zuwa 10, da fatan dai jaruminmu kana da amsoshinsu. To tambayar mu ta farko da kai, wai shin daga gaske ne 'yan fim 'yan iska ne ko ba 'yan iska ba ne?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka san komai za ka fara, to ka fara da bismillah.
Gaskiya ne.
To wannan gaskiya ne, kamar yadda kake bayani, ni suna na Tahir, wanda kuma sani da Shalala. To ka yi magana akan cewar wai da gaske ne yan fim yan iska ne? To ƙarya ne, ba yan iska ba ne ba. Domin na san cewar a kowace sana'a akwai wuta, akwai kuma aljanna.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da kaga ya ɗauki sana'arsa da muhimmanci, to insha Allah zai karata da muhimmanci. In ya ɗauki sana'arsa da rashin ilimi da jahilci a ciki, to za su tafi a haka.
Gaskiya ne.
Gaskiya harkar fim da ake yin sa ake cuɗanya maza da mata. To ni dai gaskiya a duk lokacin inda nake zuwa ban taɓa ganin ana maganar iskanci ko ana hirar iskanci ba. Ni gaskiya ban taɓa gani ba. Majoritin mutanenmu za su riƙa tunanin cewar a'a, ma'ana civilian kenan, suna kallon ɗan fim suna ce mai ɗan iska. To wanda suke ce 'yan iskan, na fi tunanin su ne cikakkun 'yan iskan, domin ɗan fim ba ɗan iska ba ne, sana'a su yake. Kuma mu 'yan iska ne, to me yasa in muka je muka iskancin suke saya, suke gani a gidajensu da su da iyalansu? In dai sun tabbatar abin da muke yi ba daidai ba ne ba, sai su daina saya. Mu ma in mun tabbatar sun daina saya, kaga ba za mu ba. Yau mu je mu yo harkar fim ɗin da waƙoƙin mu kawo, maga ba a siya ba. Gobe mu kawo ba a siya ba, jibi ba za mu yi ba.
Gaskiya dole ku haƙura.
To na tabbatar da cewa ɗan fim ku ba 'yan iska ba ne ba. Mazanmu da matanmu ba 'yan iska ba ne ba. Kawai dai ya danganta da yadda mutane. Kuma ni na san cewar kamar yadda shugabanmu sai Alasan Kulli da mataimakansa suka zo mana da tsarika masu kyau, duk mutumin da yake inda shi cikakken ɗan Kannywood ne, to zai je wajensu, zai yi rijista, zai yanki permit inda zai aiki kenan.
Kuma zai ne za a ba shi umarnin ya fita ya aikin kenan.
Alhamdulillah. To su kansu magabatanmu in sun san cewar kai kana ɗaya daga cikin wanda ake tuhuma ko kuma ake tunanin cewar kai ɗan iska ne, ba za su yadda su amince da kai har su baka fam ka yanka ba, su cike maka kuma su yi maka ID card.
Gaskiya ne.
Don haka yanzu a kodayaushe a masana'antar Kannywood muna jin daɗi, muna kuma ƙara gode shugabanmu a irin tsarukan da suka fito mana da shi na tantance mu akan cewar wannan shin ya yake, wannan ya yake. Domin majority civilian su suke zuwa suke ɓata mu, domin yarinya haka kawai sai ta baro gidan iyayenta ta to wajen civilian ta riƙa gaya mai ita 'yar wasan Hausa ce, kuma tana amfani da wannan damar tana iskancinta. To mu kuma gaskiya wannan tsarin da tarbiyyar nan ba tarbiyya ce irin ta ɗan wasan Hausa ba. To shi yasa shugabanmu suka bullo da wannan tsarukan, ka je a tantance ka, a tabbatar da cewa shin wannan yana ɗaya daga cikin masana'antar Kannywood ko kuma a'a baya ɗaya daga ciki. Tantancewan ma fa ba wai irin wai ka zo ko a tantance ka ke ba, a'a, sai an tabbatar waye ya tsaya maka, wane ne naka, shi nakan shin masana'antar Kano ta yarda da shi ko kuma a'a ba ta yarda da shi ba. In ta yarda da shi, sannan a baka fam ka yanka a cike maka, a yi maka stamp, sannan a baka ID card. Ya zamto ka tabbatar cewar ba za ka je ka yi irin yadda 'yan ɓata gari suke yi ba. Sun tabbatar da haka.
To yanzu dai jaruminmu kana so ka ce kana goyon bayan 'yan fim ba 'yan iska ba karuwai a cikinsu kenan?
Gaskiya ina goyon baya 100%. 'Yan fim ba 'yan iska, babu kuma karuwai, sai dai in wasu ne daga daban-daban da sassa suke zuwa suke shiga cikinsu suke gurɓata harkar, domin kasan in dambu yawa baya jin mai.
Gaskiya ne.
To majoritin mutane ɓata garin su suke shigowa cikin mu su riƙa jujjuya mana wasu al'amura, su kuma mutanen mu suke tunanin ai gaba ɗaya duk mu ne. To gaskiya alhamdulillah, tsarin da shugabanmu suka fito da shi Abun na ji daɗi kuma ina goyon baya.
To wanne abu za ka iya cewa da 'yan fim suke kallon cewa, har dai ba ma 'yan fim ba, mutan gari da suke aibaita 'yan fim su ce 'yan iska ne, kuma bayan bugu da ƙari mutan gari suna kallon abubuwan da 'yan fim ɗin suke aikatawa? Kwanakin baya akwai wasu abubuwa da suka faru, me za ka ci da waɗannan abubuwan da suka faru? Ko da ban ce maka kaza ba, ka san kai kan kanka akan abin da zan magana kenan. To me za ka ce da wannan abun?
To wannan abin da yake faruwa shine, ka san hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne ba. Wata macen in namiji ya zo ya tsara ta, ya ɗora ta abu haka, ya kai ta sama ya aje ta. To kuma majority abin da wasu ba sa fahimta, su maza in suka zo wajen mace suke nuna mata Allah annabi.
Da soyayya.
Mace tsakaninta da namiji akwai rauni.
Gaskiya ne.
Rauni shine in ka gaya mata Allah annabi, Allah annabi, ka kuma rantse mata da Allah, ta kan yadda ta amince da kai. Kuma ba suna fito musu da kalmar soyayya ba ne, suna fito musu da kalmar soyayya amma ta aure. To su kuma yanayin nasu, tunda har Allah ya sa mutum ya zo ce min wallahi Allah da gaske nake zan aure ka, ga iyayena, ga kaza, ga kaza, ga sana'ata, ga yadda nake, mace takan iya yadda ta amince da su. To har ya zamto su yaudare ta, har ga irin wasu abubuwa daga baya suke faruwa, har ka ana kiran yan fim iska ne. Amma majority gaskiya ina ganin ba wai hakan ba ne ba gaskiya, kawai dai suna yaudarar su ne da fannin za su aure su, har Allah ya sa hakan take faruwa.
To yanzu a yanayin abinci, wannan abinci kai karan kanka ka fi so ka ci?
To abinci ne a matsayina na talaka, ai duk abin da ya zo baki na aka karɓa nake in gode Ubangiji ko.
A cikin masana'antar Kannywood, mace ko namiji, zaka ɗaukar mana mutum ɗaya, ɓangaren iyaye mutum ɗaya, ɓangaren iyaye mutum ɗaya. Kaga zaka zaɓi kenan mutum huɗu. A ɓangaren saurayi zaka zaɓa mana wanda ya fi burge ka, a ɓangaren 'yan mata zaka gaya mana wacce tafi burge ka, a ɓangaren iyaye maza zaka gaya mana wanda ya fi burge ka, a ɓangaren iyaye mata zaka gaya mana wacce tafi burge ka.
To magana ta gaskiya, a ɓangaren iyaye mata, wato waɗanda na san na yi aiki tare da su, to magana ta gaskiya akwai tsohuwa mai kyau, sunanta ba Hadizan Saima. Hadizan Saima na yi aiki tare da ita, kuma gaskiya ba ta da wulaƙanci, ba ta da ɗaga, kuma tana da girmama na gaba da ita. Kuma mu a matsayinmu na 'ya'yanta muna respect ɗinta kuma muna girmama ta. Hakikanin gaskiya ba ta da matsala, gaskiya tana burge ni sosai wallahi.
Hadizan Saima kenan.
Hadizan Saima, ina jin daɗin mu'amala da ita.
Ɓangaren iyaye.
Ɓangaren iyaye.
Gaskiya ne. To mu je na biyu.
To ɓangaren iyaye maza kenan ko? To akwai Rikadawa, bawan Allah nan yana da kima, yana da kuma mutunci, kuma yana kare mutuncin kansa. Kuma a duk lokacin da aka ce location ya ɗan tare da shi, muna zauna mai hira da shi ta mutunci, ta kuma shawarwari da yake ban ko a matsayin ku na yara masu tasowa, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, domin mu yanzu mun riga mun tafi, to ku ne kuke tasowa. To kaga kuwa duk mai baka irin wannan shawarar Masoyinka ne.
masoyi ne. Gaskiya ne.
Sai ɓangaren jarumi. To gaskiya a jarumai sa'anninmu, inda ya ƙara maimaitawa, best babban abokina Garzali Miko yana birge ni irin yadda fighting ɗinsa da ya ɗauka, irin yadda yake yi, gaskiya yana birge ni wallahi.
To sai ɓangaren 'yan mata.
To ɓangaren 'yan mata, wadda na fi jin daɗin aiki da ita Asama'u, domin ni gaskiya Asama'u tana birge ni kuma tana bani yayin da aka ce yau gashi na fito aiki, ba irin jirgin nan ko kuma ina zuwa ko kuma a lokacin aiki ta kashe wayarta.
Ba wannan kenan a tsakani.
Ba wannan Tsakanin da ita sai girmamawa, sai mutunci, ina yi bari ina yi, bari na bari.
Ta raba ka da kowa.
To haka take gaskiya, Asma'u tana burge ni.
Gaskiya ne. To wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce ka fi so a haɗa ka aiki da ita?
To daidai da haka dai zan ƙara, domin a jarumomin gaba ɗaya na yi aiki da wasu, ban yi kuma aiki da wasu ba. To ka san kuma tsuntsun da ya dake ka shine ruwa ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Still now, har yanzu a haka ina buƙatar in dai har zan yi aiki a haɗa ni da Asma'u, to ina jin daɗin aiki da ita, duk da yake ita ma jaruma ce mai tasowa, to ina mata fatan alheri kamar yadda muka taso, to muna yi mata addu'a ita ma Allah ya ɗaga ta kamar haka, kai fiye da haka ma.
Amin, to Allah ya mata. Ka ce ita gaba ɗaya ta ci tudu biyu kenan.
A Asma'u ta ci tudu biyu.
To yanzu misali, Ka san kowa aka ce akwai yanayi, yayin da aka ce wane ko wance ta fara harkar fim, akan samu matsaloli a ɓangare na gida ko a abokai ko a mutan unguwa. To kai, yayin da aka ce yau gashi ka shiga masana'antar Kannywood, wacce matsala ka fuskanta, ko kuma in ce wanne ƙalubale ka riska?
To, alhamdulillah, ni gaskiya game da matsalar gida ban samu ƙalubale ba, illa kawai dai shawarwari da aka bani. Kamar yadda na yi maka bayani a baya, na so harkar fim ina cikin lokacin ina makaranta. Kuma nakan zuwa duk inda aka ce yau an kunna fim ɗin Hausa tun lokacin.